Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ga wata gurungun ɗuman ƙarya nan da Rabi'u Rijiyar Lemo yayi. Wannan ƙarya ya kamata dukkan al'ummar musulmi su tsaya saurare ta kuma su ji me zai ci. Ba ma mu sai da zakara. Shi ya ce a je a duba littattafai ko muka duba, kuma ya faɗi magana take ƙarya ce, ko shi zai tabbatar da ƙarya ne, amma bari mu saurare ta.
Wanda abin mamaki na wannan magana, Anas dan Malik, in ka duba tarjuma shi cikin Tahzibul Kamal, littafin Abul Hajjaj al-Mizzi, za ga cewa almajiran shi waɗanda suka yi riwaya a gurin shi, Imam Abul Hajjaj al-Mizzi ya kawo almajirai kusan mutum 200, manya-manyan tabi'ai waɗanda almajiran Anas ne, kamar yadda Imam Zahabi yake faɗa cikin Siyar A'lamin Nubala. Kuma manya-manyan mutane, manya-manyan bayan Allah. Daga cikin almajiran Anas akwai Al-Hasan, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Muhammad ibn Sirin, babban tabi'i ɗin nan sananne, akwai Imam Sha'bi, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, akwai irin su Umar bin Abdul Aziz, Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin khalifofin Bani Umayya wanda ya shahara da adalci da gaskiya. Akwai Sabit al-Bunani, wannan wanda muka ambaci tarjumar shi. Akwai irin su Imam Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, babban tabi'i ɗin, babban malamin nan kuma tabi'i wanda yake yana cikin malaman Imam Malik. Akwai irin su Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, akwai Humayd at-Tawil da sauransu ne, duka waɗannan almajiran Anas dan Malik ne. Shi mai wancan magana mai cewa bai yadda ma Anas sahabi ba ne ko manzon Allah ya san shi, yana nufin dukkan waɗannan ƙarya suke yi.
Alhamdulillah. To shi ya ce a je a duba Siyar A'lam an-Nubala, a duba Tahdhibul Kamali na Mizzi. To ga Siyar A'lam an-Nubala din na duba. Jama'a, kuma tafi juzu'i na 3 shafi na 396, tarjama ta 62, tarjama Anas bin Malik kenan. To abinda Shamsuddin Zahabi yake faɗa, rawa anhu khalqun azimun minhum Al-Hasan wa Ibn Sirin wa Sha'bi wa Abu Qilaba wa Makhul da sauransu. Wanda suka rawaita a gurin Anas bin Malik akwai Al-Hasan, akwai Muhammad ibn Sirin, akwai Sha'bi, akwai Abu Qilaba, akwai Makhul da sauransu. Zahabi ya kawo duka sauran sunaye, amma na riko muku wannan ne in an duba marja'in nan. To anan ƙarya Rabi'u Rijiyar Lemo yake da yake cewa wannan Al-Hasan ɗin shine al-Imam Al-Hasan ibn Ali alaihi wassalatu wassalam. Ƙarya yake, babu inda Zahabi ya faɗi wannan magana. Ta yadda za ku tabbatar da ƙarya mutumin nan yake yi domin ya yaudari na gabansa kuma ya yaudari waɗanda suke sauraron sa a social media, bari tabbatar muku waye wannan Alhassan ɗin. Kuma koma Tahdhibul Kamali na Mizzi ɗin, kuma duba juzu'i na 3 shafi na 354, tarjama ta 568, tarjama Anas bin Malik ɗin. Su waye suka rawaita a gurin Anas? Za ku samu kakkab babu al-Imam al-Hasan alaihi salam. Sai dai wancan Al-Hasan ɗin da Zahabi bai kawo duka sunan cikakke ba shine Al-Hasanul Basri. To amma ku ji ƙaryar Rabi'u Rijiyar Lemo, sai zo ce Al-Hasan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga da ya duba Tahdhibul Kamalin nan to zai ga Al-Hasanul Basri ne, shi Mizzi ya kawo sunan cikakke. To kuma wai irin waɗannan su ne za a ce malamai. Kuma wannan ba su fita harshe bane, domin me za ku ga yana kallon takarda yake karanta wa mutane. Kun ga ashe kwafowa ya je a Siyar A'lam an-Nubala ɗin. Wataƙila bai duba Tahdhibul Kamalin ba, a'a dan dai cikan lamba kawai ya yaudari na gabansa sai ya ce a duba Tahdhibul Kamalin na Mizzi ya kawo kusan 200 almajiran Anas bin Malik daga tabi'ai. To amma kuma gashi fi nafsul waqti shi inda ya je kwafo ɗin Zahabi ya ce Alhassan, sai ya zo ya ce Alhassan jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. To ƙarya yake. In kuwa Siyar A'lam an-Nubala ɗin ya karanta, to kaga wannan jahilci ne, fatilka musibatun. To bai kamata a karɓa addini a gurin jahili ba. Dan me bai duba Tahdhibul Kamali na Mizzi ɗin maballanta na ya san wannan Alhassan al-Basri ne. Idan kuma ya duba Tahdhibul Kamali ya zo ya ce jikan manzan Allah ne, to abu biyu ne anan, sai mu ce kawo mana inda suka ce jikan annabi ne. Shi dai Mizzi da ya kawo kusan 200 da kake magana bai sa sunan Imam Al-Hasan kwata-kwata ba a ciki ba. Al-Hasan din shine Al-Basri. To kaga fal musibatu a'zamu. To kaga yuharrifuna al-kalima kenan. Kaga dama yahudanci ne suka je suka ɗauko kwangilarsa aka ɗoro musu suka zo da ita Najeriya domin su gaba da yaɗa wa mutane. Duk munin hadisi su ba wannan suke kallo ba, a'a an riga an brainwashing ɗinsu ne ta inda za su cusa wa al'umma wannan dafin. Kuma dama ƙarya a constitution ɗinsu halal ne su yi maka ƙarya domin me? Domin su ci riba kanka. Ƙarya ta biyu da ya yi shi ne ya ce Umar ibn Abdul Aziz, a je a duba Siyar A'lam an-Nubala ɗin za a ga ba sunan Umar ibn Abdul Aziz a cikin ɗaliban Anas.
In an koma Tahdhibul Kamali na Mizzi ɗin, a je ni dai ban gani ba, amma kwata kwata babu sunan Umar ibn Abdulaziz a matsayin ɗalibin Imam, ɗalibin Anas. To kaga anan yayi wa Zahabi ƙarya, yayi wa Mizzi ƙarya, yayi wa waɗanda suka tari gabansa suka yadda malami ne ya musu ƙarya, sannan yayi wa al'umman musulmi generally ƙarya da ya ɗora bidiyon ne yake yawo a social media. To tantirin maƙaryaci irin wannan mutumin kuma yau a wajensa za a karɓi addini. Habba jama'a, ai ya kamata a dinga tantancewa. Kaga mu rainan da Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala ya mana kenan. Shi in ya faɗi magana zai ce kar mu yadda sai mun bi mun gani. To amma shi kuma kun ga wannan ba irin rainan da ya wa nasa ɗaliban ba kenan. Duk ƙaryar da ya ɗebo zai zo ya loda musu, wai dan da ya tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya san Anas. Shekara sama da 5 aka yi muku tambayar nan kun gagara ba da amsa. To a cikin jerin waɗannan tabi'ai da ka kawo ɗin tare da girman su gunmu mun yadda, kuma ka san ba a gurin Anas kaɗai suka yi ruwaya ba. To muna son a cikin su gaba ɗaya kusan 200 nan ka kawo mana ruwayan mutum ɗaya da ya karɓa daga gurin wani sahabi na daban ya tabbatar da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san Anas bin Malik. Shikenan magana ta wuce. To amma in ba haka aka yi ba jama'a, ku tabbatar da cewa wannan makaryacin nan su ne fa aka je aka ce kar ku yadda ku tattauna hadisin nan na Dr. Abdul Jabbar, a'a ku nemi kalmar Hausa a cikin littattafan hadisan dan babu. To da haka za mu iya riba kansa. Ta yau gashi gaba ɗaya Allah ya tona musu asiri. Yau ka kalli zuwa ya zo ya zauna yana ƙarya ga kamar yani na je na gwagwarmaya da littattafai na gano ƙarya yake na zo ina faɗa social media. Ai ko ka san Rabi'u an ji kunya, tir an ji kunya wallahi tallahi. Maƙaryaci, ƙarya ƙiriri za ka zo ka wa mutane. Kai Allah ya mana katangar da arafu da maƙaryata irin ku. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali tayyibin at-tahirin, wassalamu ala man ittaba al-huda.